Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi Larabci da Turanci a sauƙaƙe. Darasi na 23. Yau ma mun zo da sababbin kalmomi ne da kuma yanda ake sa su a cikin jumla, wato sentence, kamar haka. Ghaniyun, ghaniyun, rich, rich, mai kuɗi, mai kuɗi. In za mu sa shi a jumla sai mu ce, ana ghaniyun, ana ghaniyun. I am rich, I am rich. Ni mai kuɗi ne, ni mai kuɗi ne. Misali na gaba. Maridun, maridun, sick, sick, mara lafiya, mara lafiya. Idan za mu sa shi a jumlace sai mu ce, huwa maridun, huwa maridun. He is sick, he is sick. Ba shi da lafiya, ba shi da lafiya. Ga misali na gaba. Tawilun, tawilun, tall, tall, dogo, dogo. Shi ma in za mu sa shi a jumlace sai mu ce, anta tawilun, anta tawilun. You are tall, you are tall. Kai dogo ne, kai dogo ne. Misali na gaba. Ladhidhun, ladhidhun, tasty, tasty, mai daɗi, mai daɗi. In za mu sa shi a jumlace sai mu ce, at-ta'amu ladhidhun, at-ta'amu ladhidhun. Delicious food, delicious food. Abincin mai daɗi ne, abincin mai daɗi ne. Idan an lura ga yadda muka zo da kalmomin a ɗaiɗai ɗinsu, sannan kuma ga su mun sa su a jumlace ta yadda za su ba da ma'ana cikakka a kuma ji daɗin zance da su. A ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun darussa da suka shafi Larabci, Turanci da kuma Hausa. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don samun shiga azuzuwanmu na WhatsApp, a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Mun gode.